Masu kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum. Za ku saurari labaran White Blood TV. Farko ga muhimman kanunsu. Masu buƙata ta musamman sun yi barazanar maka hukumar INEC a gaban kotu. Hukumar EFCC ta sake gurfanar da Dasuki da Bafarawa da tsohon ministan kuɗi a gaban kotu. Jami'ar Ekiti ta sanar da lokacin komawa karatu duk da ASUU suna yajin aiki. Ɗan takarar shugaban ƙasa Rotimi Amaechi zai daidaita tsakanin mata da maza idan aka zaɓe shi. Kanun labaran kuka saurara, yanzu sai cikakkun labaran tare da ni Nura Ahmad Hassan. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta sake gurfanar da Kanal Sambo Dasuki mai ritaya da tsohon gwamna Attahiru Bafarawa da tsohon ministan kuɗi Bashir Yuguda da wasu mutane biyu a gaban kotu bisa zargin karkatar da naira miliyan 23.3. Sauran waɗanda aka gurfanar sun haɗa da ɗan gidan Bafarawa Sagir da kuma kamfaninsu mai suna Dalhatu Investment Limited. An gurfanar da su ne akan tuhume-tuhume 25 da ke da alaƙa da almubazzaranci da kuma karɓar kuɗaɗen zamba. An fara gurfanar da waɗanda ake tuhuma ne a shekarar 2015 a gaban mai shari'a Peter Apen na kotun ɗaukaka ƙara. Daga baya aka sake gurfanar da su a gaban mai shari'a Hussaini Baba Yusuf, wanda yanzu shine babban alƙalin birnin tarayya Abuja. Hukumar EFCC ta zarge su da karkatar da kuɗaɗe daga ofishin mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin tsaro tsakanin shekarar 2013 zuwa 2015 wajen gudanar da yaƙin neman zaɓe. Waɗanda ake tuhumar duk sun ƙi amincewa da laifin da ake tuhumarsu da shi. Waɗanda aka tuhuma dai za su kasance ƙarƙashin belin da aka ba su tun a baya. Mai shari'a Halilu ya ɗage ci gaba da sauraron ƙarar har sai zuwa ranar 30 ga watan Yuni. Gwamna Nyesom Wike na jihar Rivers ya sauke 'yan majalisar zartarwar jihar. A sanarwar da mataimakinsa na musamman kan kafafen sada zumunta Kevin Ebiri ya fitar, ya ce saukewar ta fara aiki ne daga yau Talata 24 ga watan nan da muke ciki. Sanarwar ta ce shugaban ma'aikatan gwamnan da kuma manyan mataimakansa su masu ajiye aiki daga ofisoshinsu. Gwamnan ya yaba wa mambobin majalisar zartarwar jihar bisa taimakon da suka bayar wajen ci gaban jihar, kuma za a maye gurbinsu da mafi kyawunsu a nan gaba, a cewar sanarwar. Ya kuma umarci tsofaffin mambobin majalisar da su miƙa aiki ga manyan jami'an kusa da su a ofisoshinsu. Jami'ar Jihar Ekiti da ke Ado Ekiti ta sanar da cewa harkokin karatu za su ci gaba da gudana a ranar Talatan nan 24 ga watan Mayu. Daraktan hulɗa da harkokin al'umma Bode Olofin-Maagun ne ya sanar da hakan a ranar Litinin da ta gabata. Ya ce yanke hukuncin ya biyo bayan wani taro da aka gudanar. Ƙungiyar Malaman Jami'o'in Najeriya ASUU ta fara yajin aiki ne a watan Fabrairu na shekarar 2022. Mai magana da yawun jami'ar ya ce shugabancin makarantar yana sane da irin baƙin cikin da ɗalibai da iyaye ke fuskanta a halin da ake ciki. Masu buƙata ta musamman a jihar Ekiti da ke kudancin Najeriya sun yi barazanar kai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC gaban kuliya kan ƙorafin ƙin tanadar abubuwan da suke buƙata domin shiga zaɓen gwamna da za a yi a jihar ranar 18 ga watan Yuni. Jaridar Premium Times ta rawaito shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman a jihar Ekiti, David Inyele, yana shaidawa 'yan jarida cewar matuƙar INEC ba ta yi abin da ya dace ba, za su shigar da ita ƙara a gaban kuliya domin ba su haƙƙinsu da dokokin Najeriya suka ba su a matsayinsu na 'yan ƙasa. Mr. Inyele ya ƙara da cewa duk wani yunƙuri na hana 'ya'yan ƙungiyarmu kaɗa ƙuri'a zai sa mu ƙalubalanci INEC a gaban kuliya domin take dokar da shugaba Muhammadu Buhari ya rattaba wa hannu kan walwalarmu. Ya ƙara da cewa ƙungiyarsu ta damu matuƙa kan halin taɓarɓarewar matsalar tsaro da ake fuskanta, musamman yadda 'yan daba ke hana wasu kaɗa ƙuri'a.
Don haka ya buƙaci hukumar zaɓe ta yi aiki tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro na 'yan sanda a lokacin gudanar da zaɓe. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, Rotimi Amaechi, ya yi alkawarin baiwa mata dama wacce za ta daidaita su da maza a gwamnatinsa idan har ya ci zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2023. Amaechi ya yi wannan alkawarin ne a wata sanarwa bayan ya kai ziyarar tuntuɓa a jihohin Benue, Gombe da jihar Katsina. A cewarsa, shi bai yarda da a baiwa mata kashi 35 cikin 100 a mukaman gwamnati ba, inda ya ƙara da cewa saboda mata sun fi maza ƙwazo da kuma ƙwaƙwalwa. Amaechi ya ƙara da cewa wakilan jam'iyya masu zaɓe mata su zaɓe shi saboda idan ya ci zai ba su cikakkiyar dama a gwamnatinsa. Wata ambaliyar ruwa ta janyo zabtarewar ƙasa a arewa maso gabashin jihar Assam da ke Indiya, tare da hallaka mutum 25 da wasu 65,000 da suka rasa mahallansu. A ranar Talata ne dai jami'ai a jihar suka ce kwanaki 10 kenan aka ɗauke ana zabga ruwan sama kamar da bakin ƙwarya, kuma dama can jihar Assam na fama da mamakon ruwan sama a duk shekara, dalilin da ya sa mutane ke barin mahallansu tun kafin damuna ta kankama. Shi ma kogin Brahmaputra, ɗaya daga cikin mafi girma a duniya, da ya taso tun daga Tibet ya dangana da India, ya kuma ratsa Bangladesh, ya yi ambaliyar har kogin jihar Assam tare da ratsawa ƙauyuka 1,800 a gundumomi 26 cikin wannan watan kaɗai. Hukumomin jihar sun ce ambaliyar ta kuma shafi tashoshin jiragen ƙasa da ke yankin. A ɓangaren wasanni kuwa, West Ham United ta tuntuɓi Manchester United don jin halin da Jesse Lingard ke ciki, wanda kwantiraginsa zai ƙare a Old Trafford a makon gobe. Kocin ƙungiyar David Moyes na son ɗaukar ɗan ƙwallon tawagar Ingila mai shekaru 29 wanda ya taka rawar gani a wasan aro da ya yi wa West Ham a bara. Tun daga lokacin sau biyu Moyes ya yi ƙoƙarin mallakar ɗan ƙwallon, amma United ba ta sallama ba. Lingard ya sanar da cewa an yaudare shi kan halin da aka nuna masa, ya kuma yanke shawarar barin United duk da ɗaukar sabon koci da aka yi Erik ten Hag. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu karkare ga tashin muhimman kanunsu. Kun ji cewa masu buƙata ta musamman sun yi barazanar maka hukumar INEC a gaban kotu. Hukumar EFCC ta sake gurfanar da Dasuki da Bafarawa da tsohon ministan kuɗi a gaban kotu. Jami'ar Ekiti ta sanar da lokacin komawa karatu duk da ASUU suna yajin aiki. Ɗan takarar shugaban ƙasa Rotimi Amaechi zai daidaita tsakanin mata da maza idan aka zaɓe shi. A madadin waɗanda suka tallafa don ganin labaran ya zo gare ku, ni da na karanto Nura Ahmad Hassan nake cewa sai an ku.